Iz ja'atuhumur rusul, yayin da manzanni suka zo wa Adawa da Samudawa, min baini aidihim wa min kalbihim, manzanni a gabansu, wato kafin su an aiko wa su ƙabilu manzanni, wa min ba'adihim, haka nan kuma wa min kalfihim, har yanzu bayan manzanninsu an sake aiko wa'yansu manzannin. Duk dai ana aiko su ne zuwa waɗansu ƙabilu kafirai, a inda in ba su karɓi wannan saƙo ba ake musu azaba. To su Samudawa da Adawa, lokacin da manzanni suka zo gare su, an aiko Annabi Hudu ga su Adawa, Annabi Salihu ga su Samudawa. Abinda manzannin suke gaya wa Samudawa da Adawa da ma dukkan sauran manzannin da aka aika zuwa ƙabilu, manzannin sukan ce: Allah ta abudu illallah, kar ku bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai, wanda ya halicci sammai da ƙasai ɗinnan da abin da ke tsakaninsu a kwana 6. Amma sai duk waɗannan ƙabilu da aka aika musu manzanni suka haɗe baki, musamman Adawa da Samudawa, qalu law sha'a rabbuna la anzala mala'ikatan wa inna bima ursiltum bihi fa inna bima ursiltum bihi kafirun. Su ba mutum suke so a aiko irinsu ba, su abin da suke so a aiko da mala'ika ya zama shine manzan. To amma tun da yake ba mala'ika aka aiko ba, mutum aka aiko, mutane aka aiko musu, to su ba za su yi imani da Allah ɗin ba. Suka ce law sha'a rabbuna la'anzala mala'ikatan, aida Ubangijinmu ya so mu shirya, ya so mu karɓi saƙo, ya so mu gaskanta shi, da ai mala'iku zai aiko. Fa inna bima ursiltum bihi kafirun, to mu abin da aka aiko manzannin nan da shi mun kasance masu kafirce masa ne, ba za mu karɓa ba, ba mu yadda ba. Wato kenan sun kafirce da manzannin da aka aiko musu. To wannan shine a jimlace kenan. An aiko musu Annabi Hudu da Annabi Salihu, suka ce mutane ne, su mala'iku suke so Allah ya aiko musu sa fi gaskatawa, in ba haka ba kuwa ba za su karɓi wannan saƙo ba. To yanzu kuma Allah subhanahu wata'ala zai ba mu kissar dalla-dalla, kamar su Adawa yaya aka yi, yaya suka yi da manzannin nasu, kuma sannan wace irin azaba aka yi musu sakamakon ƙin saƙon manzan nasu Annabi Hudu. Sannan sai mu ji su kuma Samudawa, su ma yaya suka ƙare da manzanninsu, kuma wace irin azaba aka yi musu. Na'am.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم
عذاب الخزي الحياة الدنيا
في ولعذاب الآخرة
أخزى وهم لا ينصرون. Fa amma Adu, to amma Adawa ga yadda ta kasance.
Fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa. Wa qalu man ashaddu minna quwwa, wa ya kai ya mu ƙarfi? Allah subhanahu wata'ala ya yi musu wata irin halitta da bai wa wani irin ta ba, manya-manya ko masu ƙarfi. Mutum ɗaya da hannu ɗaya sai ya wato ya samu duki ƙato ya kama ya ciro shi ya ɗaga ya nemi abin da zai jefa shi da hannunsa saboda azabar ƙarfi. To tunda suna da ƙarfi, saboda haka suka shiga wulaƙanta duk waɗanda ba su da ƙarfi. Kuma sannan Allah subhanahu wata'ala shi ma da ya aiko manzo zuwa gare su, suka rena manzan saboda taƙama da wannan ƙarfi da suke da shi. To sai Allah ta'ala ya ce, to na ji kuna da ƙarfi, awalam yarau, su ba da labari mana, annallaha allazi khalaqahum, ai shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya halice su, huwa ashaddu minhum quwwa, ai ya fi su ƙarfi ko? Duk inda dai suka kai da ƙarfi, ai dai ba za su wuce Allah ɗin wanda shi ne ya yi su hakan ba. Wa kanu, sun kasance, ya ji haduna, suna yin musu bi ayatina, da ayoyinmu. Kenan za mu gane kafircin nasu, can sun ce ba su yadda da aiko musu mutum ba. Na biyu kuma ba za su karɓi saƙon ba saboda suna da ƙarfi. Na kuma uku, suna yin musu da ayoyin da aka karanta musu na saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine kafircinsu. Ana gaya wa kafiran Makka su ji, sun ƙi wancan misalin da aka yi musu, ga kuma wani ana yi musu. Allah subhanahu wa ta'ala yakan bi hanyoyi iri-iri wajen isarwa da saƙonsa ga waɗanda suke musu saboda adalcinsa. Idan ya bi wannan usulubi da su yi imani ba, sai ya koma wancan, in ya bi wannan ya koma wancan. Baya kuma shi halicce su, yana kuma da iko a cikin ƙiftawar ido ma, ba masu ba, ya halakar da duniya gaba ɗaya. Wannan shine ya kamata masu shugabanci su koyi da irin wannan, karwai don saboda kana da iko za ka iya yin duk abin da ka ga dama a gwargwadon ikonka, ka ce kuma za ka yi amfani da wannan damar ka kuma tursasa waɗanda suke ƙarƙashinka. In kai haka ba kai koyi da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Su kuma waɗanda ake mulka, su kuma su kasance masu biyayya. Idan an hana su hakkinsu, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙwatar musu hakkin nasu. Sakamakon wannan bijirewa tasu, Allah ta'ala ya ce fa arsalna alaihim rihan sarsara, sai muka aika musu da iska sarsaran, wato mai tsananin sanyi. Sarsaran ɗin yana da ma'ana kamar iri biyu: sarsaran wato sanyi, ko kuma iska wacce take tafiya da ƙara da ƙaraji a cikinta, kamar guguwa mai ƙarfi ko mai hayaniya a cikinta. Fi ayyamin hasatin, a cikin ranaku na nahisa a gare su. To me yasa Allah subhanahu ta'ala ya yi musu irin wannan azaba? Wato don saboda azaba ta zama daidai da yadda su suke tinƙaho, suke da'awa, sun ce suna da ƙarfi. Ka san wani abu wanda ya kasance kawai mai rauni, iska ce ba, iskan nan ba maganinta ake ba don saboda laushinta. To sai Allah ya aiko musu wannan iska, nuna cewa ya fi su ƙarfi. Ya aiko wani abu mai rauni daga cikin bayinsa, wanda shine ya zama sanadiyar halakarsu. Da nuzi ƙahum, don mu ɗanɗana musu azabar kizi, Wato azaba ta wulakanci fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Su da suke wannan tinƙaho, suke bugar ƙirji da ƙarfi, suke yin timbe ga ayoyin Allah subhanahu wata'ala, sai ga iska ta halaka da babu shakka wannan abun kunya ne a gare su, ga sauran ƙabilu waɗanda suke a raye a wannan lokacin da kuma waɗanda suka zo daga baya kamar mu. Gashi muna karantawa, mun tabbatar cewa Allah subhanahu wata'ala ba abin da zai gagare shi. Duk inda mutum ya kai da zalunci, duk inda ya kai da taurin kai, duk inda ya kai da firfirta, akwai ƙarshensa, Allah zai maganinsa. So daga masu halaye irin waɗannan wajibi su daina, in ku ba haka ba abin da ya samu waɗancan shine zai same su. Wannan fa a duniya kenan. Wal azabul akhirah, azabar lahira aka za sai ta fi wannan jin kunya gare su. Wahum la yunsarun. Kuma sanda ake musu azaban nan, ko a duniyar ko a lahira, ba su da wani mataimaki wanda zai hana. Ba wanda ya isa ya hana Allah subhanahu wata'ala yin abin da ya ga dama. La yus'alu amma ya fa'al wa hum yus'alu. Shi Allah ta'ala ba a ce dan me kai kaza, sai dai su waɗanda suka yi a taimake su, a tambaye su, su mutane, dan me suka yi kaza. Sai su kuma mu ji me labarin su kuma Samudawa. Na'am.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى، فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wa kanu yattaqun. To su kuwa Samudawa ga tafsiri na yadda suka yi da annabawansu da kuma irin azabar da aka yi musu. Wa amma Samudu, su kuwa Samudawa, fa hadainahum, sai muka samar da abubuwa wanda in sun la'akari da su sun bi za su shirya. Wato ba wai an shiryar da su ba ne, a'a, an nuna musu hanyar shirya. To amma wannan martani suka mayar? Fastahabbul ama, sai suka zaɓi ɓata akan wannan shirya ɗin, suka zaɓi ɓata alal huda akan shirya. Wato ginan suka ƙi karɓar wannan saƙo da yake shiryarwa da su zuwa shirya. Saboda haka fa akazatuhum sa'iqatul azabil huni, sai tsawa ta azabil huni, ta azaba ta wulakanci su ma wato ta same su. Allah ta'ala ya aiko Annabi Salihu zuwa gare su, kuma ya aiko taguwa don ta zama ita ce shaida cewa shi annabi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, amma suka ƙi, suka soke wannan taguwa. Saboda haka wa'atau an amr rabbihim wa qalu ya salihu tina bi ma ta'iduna in kunta minal mursali. Suka saba wannan alkawari da wannan yarjejeniya ta kulawa da wannan taguwa. Ga ranar shan ruwanta, su ga ranar shan ruwansu. Suka yi gajen haƙuri, suka ƙi, suka soke ta ma baki ɗaya. To shine sai Allah ta'ala ya aiko da tsawa wacce ya kasance suka mutu a duddurkushe a cikin gidajensu.
Kwana 3. Fa aqaruha fa qala tamatta'u fi darikum salasati ayyam. Ku yi kwana ku, yanzu an ba kwana 3, duk abin da zaka yi, duk abin da zaka ci ka ci, duk abin da zaka sha ka sha, duk inda zaka ka je ka dawo. Kwana 3 aka baka. Kwana 3 tana cika aka aiko da wannan tsawa. Wa amma samudu ba alaka nan bidagiya, kuma yadda zuwa farkon sosu. Alƙari'a malƙari'a, alhaƙatu malhaƙa, wa ma adraka malhaƙa, kazzaba samud wa adun bil qari'a, wa amma sun fa uhliku bid dagiya. Amma samudawa aka halakar da su da iska. A'a, wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya, kamar yadda ya zo a nan, sarsarin mai sanyi mai rugugi kuma atiya, wato ba ta saurarawa abin da duk ta zo sai ta bi ta kansa. Sakkaraha alayhim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Iskar fa ta yi fa sai da ta yi samaniyata ayyam, kwana 8. Haka ta yi iska sab'a layalin, dare 8, wuni 8. Fatar da kawai fiya sar'a, sai ga mutane duk a kwankwance kamar yadda ake girbewa dawa. Ka annahum a'aja nakalin hawiya, kamar duka gumaguman dibine wanda ya tsufa cikinsa ma ba komai, duk sun zama haka. Irin azabar da aka yi musu kenan sakamakon taurin kai da suka yi da tsaurin ido, suka soke wannan taguwa ta Annabi Salihu. Kuma kafin hakan sai da aka yi musu kasheji. Wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhum azabu yawmin azim. In kuka taɓa wannan taguwa da mummunan abu, lallai azaba ta rana mai girma za ta same ku. Akwai irin waɗannan ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani, kuma duk dai ma'anar iri ɗaya ce. Me yasa aka yi musu wannan azaba ta tsawa kuma azabar wulakanci? Bima kanu ya kasibun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa a duniya. To amma duk da haka Allah ta'ala yadda ya saba, idan ya nuna wa'yansu mutane ya yi musu gargaɗi bisu bi ba, ya faɗi irin azabar da ya yi musu, kuma sai ya kawo mumine ko waɗanda suka yadda su kuma ga irin su ma sakamakon. Wa najjayna allazina amanu, sai muka tserar da waɗanda suka yi imani da Annabi Salihu da Annabi Hudu. Wa kanu, su kuma saboda me muka tsara tsamar da su? Saboda kanu su kuma sun kasance da yattaquna, sun kasance masu tsoron Allah. Wannan shine abin da ya sa wancan sun kasance suna kafirci, daga cikin irin kafircin har ma suka soke taguwa, wancan ya zama shine azabarsu. Haka su ma adawa, saboda girman kai da suka nuna da musu da suka yi da ayoyin Allah subhanahu wata'ala, da kuma cewa ba su yarda da mutum ya zama manzo ba, su ma aka yi musu saboda bima kanu ya ji haduna, wannan bima kanu ya kasibuna, wannan bima kanu ya taquna. Da haka Allah ta'ala ya kawo wannan.